Bismillahirrahmanirrahim. Kowa ya iya allonsa, babi na 42. Idan ma ka dage auren kake so ka ƙara, ka sake ta ka auri wata. Zan yi preferring ka auri ko ma wace da dai wannan yarinyar. Jamil, raini za ka jawo min a wajen wacce take aiki a ƙasana. Wai Nana 'yar aikina yanzu ta zama kishiyata. Haba mana, ta ya zan na sharing ɗinka da ita? Ka kwanta da ni ka kwanta da ita, haba don Allah Jamil. Ina class ɗinka, ina duk ƙyanƙyaminka? Murmushi Jamil ya yi ya nufi bakin ƙofa don dariya ta bashi. Ta ya zai yi ƙyanƙyamin Nana da bashi da burin da ya wuce ya samu nutsuwa da ita? Nana da yake kwana ya tashi da mafarki da tunaninta. Sai da ya je bakin ƙofa ya juyo ya kalli Nimra da ke ta zubar hawaye tana kallon shi ya ce, "Zan je na watsa ruwa na dawo, ki daure ki sha magani ki ci abinci." Daga haka ya sa kai ya fice. Nimra kuwa ta sake rushewa da kuka don sam bata ga alamar Jamil zai iya sakin Nana ba. Ta ya ma za ta iya zama da Nana a matsayin kishiya? Tunanin yadda ta kawo Nana da yadda take binta sau da ƙafa, anti sama anti ƙasa kawai take. Da a ce ta san Nana zuwa za ta yi ta aure mata miji da ba ta yi ma gangancin kawo ta ba. Sam ba ta taɓa kawo da zarginta ba don ba ta ma fitowa daga ɗaki idan ta gama aikinta. Hijabi har ƙasa take sawa, hasali ma ba ta sakewa idan ta ga Jamil. Jamil shi kansa idan ya ganta haɗe rai yake, shi ya sa ko kaɗan ba ta taɓa kawo komai a kansu ba. Ashe duk fitar nan da take ta bar Nana a gida soyayya take da Jamil? Wa ya sani ma ko ya nemi Nanan? Don ta san yadda yake da jaraba. Ba wacce take bala'in jin haushi da zargin ita ce ma ta haɗa auren Jamil da Nana sama da Hajiya Rabi'a. Sosai take jin tsanarta a ranta, banda ta danne zuciya ɗazu, saura ƙiris ta mata rashin kunya don ta san ba za ta so a yi wa Yusra haka ba. Haka ta kwanta ba tare da ta ko iya ɗaga hannunta ba, saboda yunwa take ji ga zazzaɓi da ciwon kai, ƙirjinta kuwa kamar an ɗora bulo haka take jin nauyinsa. Mintuna 20 a tsakani Jamil ya dawo ɗakin da faranti a hannunsa. Da ido kawai take bin sa har ya ajiye farantin a side drawer ya hau kan gadon. Sosai ya ɗago ta tare da jingina ta a jikin gadon. Ya ɗauko indomin da ya dafa mata, ya ɗebo don ya bata. Nimra da kuka ya ƙara taho mata na ganin yadda yake son yaudararta ta hanyar bata kulawa bayan ya daina son ta. Kau da kanta ta yi tana, "Ka bar ni na mutu tun da ka daina sona." Kallon da Jamil ya mata da haɗe ran da ya yi ya sa ta buɗe bakinta a hankali ya zuba mata indomin a bakinta. A kan dole ta ringa karɓar indomin tana haɗiyewa tana kuka. Sai da ya tabbatar da ta cinye tas. Ya zuba mata ruwa ta sha kaɗan. Ya tashi ya ɗauko PCM ya bata. Ita kanta ta san tana buƙatar maganin, haka ne ya sa ta karɓa ta sha. Wani irin ciwo take ji a zuciyarta. Ta kasa yadda wannan so da kulawar da yake mata yanzu rabawa zai na yi gida biyu. Ƙila yadda ya mata a yanzu ita ma Nana haka zai na bata kulawar. Hawaye har lokacin take har ya fita da farantin ya dawo ɗakin. Ya wuce banɗaki, ba jimawa ya fito daga banɗakin ya iso kan gadon ya ɗaga ta ya hau cire mata kayan jikinta, sai da ya gama cire mata ya sungume ta ya yi banɗaki da ita. Sai da ya ajiye ta a bahon ya fito daga banɗakin. Wani sabon sonsa ta ji yana ratsa zuciyarta da irin wannan kulawar ya ƙara siye zuciyarta. Ta ya za ta iya zama da Nana a matsayin kishiya? Da ƙyar ta watsa ruwan ta fito inda ta tarar da shi a gefen gado a zaune har da wani rigar barci ya ɗauko mata.
Yadda ta zuba masa ido tana kallonsa, haka ya zuba mata ido yana kallonta. Inda ta ƙarasa wajensa a hankali ta rungume shi ta fashe da wani sabon kukan. Tana, "Jamil, ka sake ta don Allah, ba zan iya jure ganinka da wata ba. Ba zan iya jurewa ba, don Allah." Jamil bai ce mata komai ba, ya ɗago da fuskarsa ya haɗe bakinsu don bai san kuma ta hanyar da zai rarrashe ta ba sama da wannan. Ya yi bala'in kewarta da yake jin kamar ya shekara rabonta da ita. Kamar za su cinye juna shi da ita haka suka damƙi juna, jikinsa rawa kawai yake kamar ya samu Nana. Inda Nimra kuwa da ta ga haka ta zage wajen ƙara kunna shi da duk iya dabarar da ta sani har wanda ba ta sani ba, don ta san ta kansa sosai. So kawai take ta yi amfani da wannan wajen ganin ko za ta samu ya saki Nana. Yana kan sumbatu da jera kalamai da ya saba mata ta ce, "Jamil." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Za ka saki Nana ka zauna da ni kaɗai?" Jamil ya ce, "A'a, ba zan sake ta ba." Ta ji ya ce cikin fitar hayyaci don wani salo ta masa da ta san ko kuɗi ta tambaya a lokacin a guje zai ba ta. "To ka sake ta yanzu, please." Jamil ya ce, "To." Kai kawai Jamil ya ɗaga don bai ma san mai Nimra ke cewa ba, sai da ta ƙara faɗa ya fahimci maganar da take. To kawai ya ringa ce mata har ya samu natsuwa ya zube a gefenta yana sauke numfashinsa. Nimra kuwa a hankali ta matsa kusa da shi ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana sauke numfashin. Ita ma hararo Nana da Jamil a haka kawai take a zuciyarta, tana jin ƙirjinta na mata bala'in nauyin dole Jamil ya zaɓa a cikin su biyu, ko ita ko Nana. Ba za ta taɓa iya haɗa miji da wannan ƙazamar ba. Jamil kuwa gashinta ya ringa shafawa a hankali har barci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Nimra kuwa saukar numfashinsa da ƙarfi ya sa ta gane bacci ya ɗauke shi, inda ta ɗaga shi a hankali ta ɗauko towel ɗinta da yake yashi a ƙasa ta ɗaura ta sauko daga kan gadon. Wayar Jamil da ke kan bedside drawer ta ɗauka ta yi waje. Yadda wayar ke ta kawo haske ya sa ta gane kiransa aka yi ko message aka masa. Bincike kawai take so ta masa a idan har ba canza password ya yi ba ta san sunanta ne. Tana kuwa buɗewa ta ga wayar ta buɗu. Wajen ƙarfe 10:30 Nana ta kira shi da sunan da ya mata saving kenan. Ta ga alamar bai ɗauka ba don kamar a lokacin ta shiga wanka. Jikinta rawa kawai yake saboda tsananin ɓacin rai da ganin ƙarfin halin Nana. Message ɗin ta ɗaga ta turo ta buɗe ta fara karantawa kamar haka. Abu Jasim, ina ta zuba ido na ga ko za ka dawo ko za ka kira ni, ba ka kira ni ba. Dama na san idan har Anty Nimra ta dawo ba za ka ƙara bi ta kaina ba. Ni na san akwai dalilin da ya sa ka aure ni. Ba wani so na kake ba. Tun da gashi daga dawowarta ka tattara ni ka watsar. Ina ma kiran ka ba ka ɗauka ba. Tun yanzu ka fara nunawa ba za ka iya adalci a tsakaninmu ba. Ni na san ka fi ƙarfin ajina. Na san kana ƙaunar Anty Nimra. Don Allah idan ka san ba so na kake ba ka sawwaƙe min kawai tun da ban tare ba. Nimra jiki na rawa ta lalubo lambar Nana ta hau sintiri a falo tana jin dama za ta iya ganinta a gaban Nana. Lokacin 12:30 na dare, bugu ɗaya ta ji Nana ta ɗauka. Nana sai da Hajiya Rabi'a ta nuna mata ɓacin ranta ta daina kukan da take, don tun da Nimra ta tafi take kuka a bala'in tsorace take da ita. Sai da Hajiya Rabi'a ta mata faɗa ta share hawayenta, inda ta ci gaba da magana tana, "Kukan na mene za ki ringa yi? Kin san kina tsoronta haka, ai da sai ki ce wa Jamil ba za ki aure shi ba. Bulala kika gani a hannunta ko wuƙa? A kan me za ki ringa tsorata haka bayan ba gida ɗaya za ku zauna ba?
Ai kuwa tun wuri gara ki bar wannan tsoron naki kar ta gano kina tsoronta. Daga haka ta tashi ta bar mata ɗakin tana tunda ba su samu zuwa gidan Anty Mina ba, gobe da safe sai direba ya kai ta. Ko abinci da Yusra ta kawo mata bata iya ci ba. Hankalinta yanzu na wajen Jamil don tun da ya fita bai sake dawowa ba. Tana zuba ido ta ga ko zai ɗan dawo wajenta ma ya duba ta, sai dai har 10 bata ga ya dawo gidan nasu ba. Bai kuma kira wayarta ba kamar yadda ya ringa kiranta jiya da yau da safe ba. Yadda ya watsar da ita daga dawowar Nimra ya sa jikinta ƙara sanyi. Bata san lokacin da hawaye ya hau zubo mata ba. Wajen 10:30 ta hau kiransa a waya, sai dai har ya ƙaraci ringing bai ɗauka ba. Hawaye ne ya ci gaba da zubo mata tana tunanin irin rayuwar da za ta yi a gidan Jamil ɗin idan har daga dawowar Nimra zai iya share ta haka, anya Nimra ba za ta iya sawa ya sake ta ba. Hannunta na rawa ta tura masa text amma shiru bai mata reply ba. Haka ta kwanta ta yi rubda ciki tana tunanin irin zaman da za ta yi da Nimra da ta san Jamil na bala'in so. Bata san tsautsayin da ya kai ta son Jamil har ta amince da aurensa ba. Wajen ƙarfe 11 na dare ta ji wayarta na ringing, da sauri ta miƙe zaune tana tunanin Jamil ne, sai dai baƙuwar lambar Glo ta gani, kiran na dab da katsewa ta ɗauka. A ɓangaren Hindu kuwa, a gefen tabarma da Gwaggo ke zaune ta zauna tana satar kallon Ahmad da ke jifanta da mugun kallo kamar zai shaƙo ta. Sam ba a son ransa ya koma ya zauna ba, don tun da ya saki Hindu yake jin sa sakayau. Da gangan yake gudun gidan Gwaggon don sam bai son ta masa maganar Hindu. Rabuwar ma da ya yi da Hindu da ganinta da ya daina yi ya sa hankalinsa bala'in kwanciya. Ya riga da ya sa wa zuciyarsa haƙuri da Nana don ya san ba ƙaunarsa take ba, tunda ƙiri-ƙiri ta nuna masa ma ta fi son Jamil a kansa. A yanzu so yake ya samu nutsuwa sosai ya sake neman wata ya aura, don a yadda yake ji ba abin da zai saka ya taɓa iya dawo da Hindu. Yaran ma kansu ya kasa zuwa ya duba su. Ya san Hindu mayya ce, ba za ta taɓa iya rabuwa da shi ba. Shi ya sa ko da ya ga ta tura masa kuɗi bai yi mamaki ba. Ya kasa jin ɗigon sonta a zuciyarsa. Babban burinsa yanzu ya ga Allah ya ba shi wacce yake so tunda ya rabu da Nana. Allah cikin ikonsa jiya zai fita shago wata yarinya ta ɗauke masa hankali a karo na farko bayan Nana. Bayan yarinyar ya ringa bi har sai da ya ga ƙofar gidansu. Ko a yanzu shirin da ya yi na zuwa gidansu yarinyar ne yadda Gwaggo ke kiransa ya sa shi yankewa fara zuwa ya gaishe ta kafin ya wuce gidansu yarinyar da ta sace masa zuciya jiya ta hana shi bacci. Sai ga shi Hindu ta bayyana, kamar ya ɗauko wuƙa ya caka mata haka yake ji. Bai san mai yasa Gwaggo ta kasa fahimtarsa ba, zaman dole yake da Hindu, ya yi bala'in tsanarta, bai san ya fito ya yi mata magana ne, amma ya san har da babu ya sa Gwaggo dage masa a kan Hindu saboda ba ƙaramin hidima take mata da ƙannensa ba. A yanzu ya gama cin ɗamara zai na mata hidimar da ba laifi yanzu yana samun kuɗin, amma Gwaggo ta ƙi ta dage sai ya maida Hindu ɗakinta. Ba ko iya amsa gaisuwar Hindu da ke satar kallonsa ba. Yana ji yana gani Gwaggo ta yi amfani da ƙarfinta na uwa ta sa shi maida Hindu ɗakinta. Haka ya baro gidansu zuciyarsa a tafashe har bal ya yi da wani leda da ta shigo da shi na kaya. Hindu kuwa zuciyarta fes ta baro gidan Gwaggo da su Abrar ta tafi da kayan da ta siya wa Ahmad ɗin. A yanzu ba za ta nace masa ba duk da tana bala'in son nashi, burinta dama kawai ya maida ita ɗakinta. Har ta gyara gidan tas ta musu girki zuciyarta na wajen Nimra, kiranta kawai take amma ba ta ɗauka ba, ji take kamar ta koma gidan.
Abinci mai rai da lafiya ta yi wa Ahmad ta jera masa ta ci uwar kwalliya, amma har 10n dare Ahmad bai dawo ba. Tun tana zuba ido har ƙarfe 11 na dare bai dawo ba. Ƙaramar wayarta kuwa kashewa ta yi ta ɓoye don da shi za ta na waya da Muktar.